للناس لعلهم يتذكرون. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار؟ جهنم يصلونها وبئس القرار. وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله. قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جاعل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه المصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa Ya haɗa fuskokinmu a farfajiyar wannan masallaci na gwagwarmaya, masallacin Kandahar, a cikin wannan gari na Katsina, a kuma wannan ƙasa tamu mai albarka ta Najeriya, ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azi na addinin Musulunci. Wa'azinmu na yau ya zama abin da ake ci ribar kafa. Kura ta yi kayan nama, sai ta ji ta taka wani abu mai laushi a kan hanya. Da ta laluba sai ta ga ashe kwado ne. Kamin ta sa a baki ta ce, "To kai, tunda da kafa na tako ka, ka zama ribar kafa." Abin da ya sa na faɗi wannan magana, makasudin shigowa ta garin Katsina, jiya na kira babban trustee na ƙungiyar Izala na ƙasa baki ɗaya, babban daraktan da'awa, Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautin Sunna. Na ce, "Akramakallah, in Allah ya amince ya tsawaita rayuwarmu, gobe ina so zan shigo Katsina. Abin da zai kawo ni shine ne maka gaisuwar sallah. Sannan tun da ka dawo daga ƙasar Germany domin jinya, duk da mu muka tare ka a birnin tarayya Abuja, amma bayan ka iso Katsina na so a ce na shigo na ƙara duba ka. To amma rikita-rikita ta ofis da tafiye-tafiye da suka yi mana katutu da shiri na buɗe babban masallacin Juma'a na Umar Ɗan Khattab a birnin tarayya Abuja suka sa hakan ya gagara har aka shiga watan Ramadan. Shi kuma watan Ramadan dama watan ɗauki ba daɗi ne na da'awa. To amma yanzu an yi sallah, na ɗan samu dama, ina so in zo in duba ka kuma ne gaisuwar sallah." Malam ya ce, "To Allah ya kawo ka lafiya." Wannan shine abin da na yi tare da malam a jiya. Ɗazu dab da zan baro Kano, sai iyalina da ke zaune a Abuja ta turo min sanarwa ta WhatsApp, ta ce ga wata sanarwa da ake yadawa a garin Katsina cewa kana da wa'azi a garin Katsina a yau. Menene gaskiyar wannan magana? Na ce, "To, ni dai na san ina da zuwa Katsina, amma ga abin da zai kai ni." To amma mutanen Katsina da shi malam na san matsayinsu akan da'awa, duk sanda aka samu dama ba a wasa da ita. To wannan sanarwa da aka bayar ban yi mamaki ba, na san za a yi haka. Wai an ce wa mai sallar dare an gafarta maka, ya ce, "Ai dama na san za a yi haka." So tun daga nan na san cewa akwai wani shiri da ban san da shi ba da yake faruwa. To ina addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka, shi kuma malam Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa shekaru masu albarka. Yadda ya rufa wa sunna asiri, Allah ya rufa masa asiri. Yadda ya taimaki addinin Musulunci da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna addu'a kada Allah ya kunyata shi duniya da lahira, kuma Allah ya ƙara yi wa zuriyarsa albarka. Na bibiyi tafsirin Ramadan da aka gabatar, inda Saifuddin Sheikh Yakubu Musa yake gabatar da karatu. An baiwa mutane, musamman matasa, ilimi. Abin ya bani sha'awa ƙwarai da gaske. In ya zo ya zauna kan mimbari, sai ka ɗauka wani tela ne. Sai an fara karatu ka ji ana zuba ilimi babu daga kafa, sai abin da Allah madaukin sarki ya yi. Abin da wannan yake nunawa shine albasa ta yi halin ruwa. Wata ƙaramar boca ce da Allah ya fara turo wa malam ya sa hannu ya karɓa tun daga nan duniya. Allah ya sa wannan abubuwa da muke gani su zama ajilu bushral mu'min. Akwai wato abin da ya kamata mai tsokaci a kan shi, shine mu ƙara gane muhimmancin wannan aikin na da'awa da kuma muhimmancin mu ƙara matsawa kusa da Ubangiji. Da'awa ita ce babban assignment da Allah ya turo annabawa gaba ɗaya. Shi yasa duk profession da ake da shi a duniya, best profession shine da'awa. Da akwai wani profession da ya fi da'awa, da wannan Allah zai zaɓa wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da wannan Allah zai zaɓa wa annabawa domin ya fi ƙaunarsu.
Amma tun da kuka ga Allah ya zaɓa wa annabawa wannan hanyar ta wa'azi, wannan hanyar ta kira zuwa ga Allah, to babu wata hanya a duniya da ta kai wannan hanyar daraja. Allah ka rayar da mu muna masu kira zuwa gare ka. Idan za ka karɓi rayuwarmu, ka karɓi rayuwarmu akan wannan hanya. Wannan da'awa da ita ce Allah ya ɗaga darajar al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah madaukin sarki ce kuntum khaira ummatin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Allah madaukin sarki ce kuntum khaira ummatin, ku ɗin nan al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ku ne mafi alherin al'umma. Ukhrijat lin-nasi, wacce aka fitar domin amfanin mutanen duniya gaba ɗaya. Me ya baku wannan darajar? Allah ya ce ta'amuruna bil ma'ruf, kuna umarni da abu mai kyau, wa tanhauna 'anil munkar, kuna hani da abun ki. Kenan umarni da abu mai kyau da hana abun ki, da'awa, wannan shine abin da Allah ya daga wannan al'umma ya bata daraja, ya fifita ta akan sauran al'ummomi da ake da su gaba ɗayansu. Sakaci da wa'azi da da'awa yana daga dalilin da yasa Allah ya tsine wa Bani Isra'ila albarka. Allah madaukin sarki ya ce lu'ina allazina kafaru min Bani Isra'ila.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون.
Allah madaukin sarki ya ce lu'ina allazina kafaru min Bani Isra'ila, kafirai a cikin Bani Isra'ila Allah ya la'ance su, ya tsine musu albarka. Ala lisani Dawud, wannan tsinuwar da Allah ya musu, ya musu ita ne ta harshen Annabi Dauda wa Isa ibn Maryam, kuma ya ƙara tsine musu ta harshen Annabi Isa dan Maryam. Ya Allah, me yasa ka tsine musu? Allah ya ce zalika bima asau, wannan tsinuwar ta hau kansu ne saboda sabawa da suka yi, wa kanu ya atadun, sannan suka kasance suna ƙetare iyaka. Kamar an ce ya Allah yi mana ƙarin bayani domin mu fahimta, sai Allah ya ce kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, su sun kasance ba sa hani dangane da munkari wanda suka aikata. In sun aikata munkari ba a samu masu wa'azi a cikinsu. Wasu malamai suka ce kanu la yatanahawna an munkarin, sannan sai ka ce fa'aluhu, sun kasance ba sa hani akan munkari, maimakon haka ma aikatawa suke yi. Duka wannan fassara guda biyu, saƙon da take isarwa shine sun yi wasa da da'awa, an rasa masu kira zuwa ga Allah, an rasa masu wa'azi a cikinsu. Sanadiyar rasa masu umarni da abu mai kyau da hani da mummuna, Allah ya fushi da su, ya tsine musu albarka ta harshen annabawan Allah madaukakin sarki guda biyu. Allah ka gafarta mana. Wannan shi zai nuna muku daraja da wannan hanya ta da'awa da kira zuwa ga Allah take da shi. Ku saurara ku ji, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa la tufaddiluni ala Yunus ibn Matta, yake cewa kada ku fifita ni akan Yunus dan Matta. Wane ne Yunus dan Matta? Annabi ne daga cikin annabawan Allah madaukakin sarki, wanda Alqur'ani mai girma da kansa yayi magana akan shi. Suratu Safat, sai Allah madaukakin sarki ya ce wa inna Yunusa.
وإن يونس لمن المرسلين.
Allah ya ce wa inna Yunus, lalle Yunus laminal mursalin, lalle yana cikin manzanni ji Allah madaukakin sarki, yana cikin annabawan Allah da Allah madaukakin sarki ya turo su zo su yi da sako, su yi da'awa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Annabi Yunus da rajulun salih, mutum na ƙwarai nagartacce, Wannan yana daga abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kira Annabi Yunus da shi. Yaushe manzon Allah ya kira Annabi Yunus da wannan suna? Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abubuwa suka masa zafi a Makka, ga babbansa Allah madaukin sarki ya karɓi rayuwar shi, Abu Talib, Allah madaukin sarki ya karɓi rayuwarsa, wanda ya ba manzon Allah kariya ta hanyoyi daban-daban na da'awa. Ga Khadija, uwar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya karɓi rayuwarta, wacce wata ginshiki ce da ta tallabe da'awa ta addinin Musulunci a wannan lokaci. Manzon Allah ya rasa manya-manyan garkuwa guda biyu. Malaman tarihi suna kiran shekarar da shekarar bakin ciki. Ga mutanen Makka sun kangare, sun ƙi su karɓi wa'azin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai azabtar da manzon Allah da sahabbansa ake. Manzon Allah ya ce bari mu ɗauki wa'azin nan mu kai wani wuri ko Allah zai sa a karɓa. Wannan ne dalilin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki Zaidu, ya ce zo mu je ka raka ni mu yi tafiya ta isar da da'awa. Manzon Allah ya kama hanya, zai je ina? Zai je zuwa Ɗa'if. Ina ne Ɗa'if? Ɗa'if tsakaninta da Makka tahiya ce da take kamar kilomita 80. Idan za ka je Ɗa'if daga ina? Daga Makka. Ba shi zai baka mamaki ba. Wata rana in Allah ya kaddara ka je aikin hajji ko umra, in ka samu dama ka je ziyarar gani da ido zuwa Ɗa'if, domin shi zai nuna maka aikin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yi. Idan za ka je Ɗa'if, tun kilomita 40 kamin ka shiga garin Ɗa'if za ka fara hawa dutse. Kilomita 40 akan dutse za ka yi ta. Garin yana can ƙololuwar dutse. Daga ƙasa in aka nuna maka garin a saman dutse, za ka ɗauka tauraro kake hange a sararin samaniya, saboda nisan da ke tsakaninka da garin. Duk zafin da ake yi a Makka, saboda Ɗa'if tana can ƙololuwar dutse, idan ka hau sanyi za ka samu ana yi a Ɗa'if, duk zafin da ake a garin Makka. Yanzu idan za ka je mota, sai an samu mai ƙarfi, languruza wacce za ta iya hawa da kai. Direba sai an samu ƙwararre da ya iya tafiya da mota akan dutse. Amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tun daga garin Makka har zuwa cikin garin Ɗa'if da ƙafarsa ya taka. Ba raƙumi ya hau ba, ba doki ya hau ba, da ƙafa ya taka, saboda ya je isar da saƙon wa? Ya isar da saƙon Allah. Tun daga garin Makka har manzon Allah ya haura ya shiga Ɗa'if, duk ƙauyen da ke kan hanyar babu ƙauyen da manzon Allah bai shiga yi wa'azi ba. Duk ƙauyukan da ke kan hanyar har ka isa Ɗa'if. Amma duk ƙauyukan nan da ya shiga ba a samu mutum ƙwara ɗaya da ya musulunta ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau wannan ƙololuwar dutse, ya je ya same su, ya fara wucewa fada, ya yi wa fadar garin wa'azi. Kun san fada idan ba an yi sa'a imani ya shiga ciki ba, ba masu taurin kan tsiya kamar su. Manyan gari sun fi kowa wahala karɓar addini, sun fi kowa taurin kai wajen karɓar sunna. Kamin su karɓa sai an yi da gaske. Shi yasa kuka ga muna ta kokowa da tsiya-tsiya, ya za mu yi fushin sunna ta shiga birnin tarayya Abuja. Saboda idan Abuja nan ba su gane ba, duk abin da ake a Najeriya akwai sauran rina a kaba, sai suna ta shiga wurin tukunna. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga nan ya fara, can aka fara isar da da'awa. Yanzu ne aka samu ci gaba, sarakuna da manyan ƙasa suka fara gane addini. Da ko sallama ba a yi a fada. Ƙarya nake? Malam Giro na faɗa mun sun taɓa zuwa wata fada, su Alaramma Nasiru Gwandu, suka ce assalamu alaikum, gaba ɗaya fadar babu wanda ya ansa. Ashe sarki ya cika kamar zai fashe. Bayan gama zaunawa ya ce ashe rashin kunyar da ake yi a waje, yau wannan rashin kunya har ya iso nan fada. Dan rashin hankali, ku zo fada ne, a fada ne, wai a fada a ce assalamu alaikum, inna lillahi wa inna ilaihi. Shi in ba ku san wanda aka yi ba, ba ku tambaya. Ai.
Tambaya aka yi, ku tambaya ya aka yi an zo fada. Wa ya ce muku ana cewa assalamu alaikum a fada? Waziri ya ce Allah ya ƙara ma nasara, ce gwada musu wadda aka yi. Waziri mai ke zai ya ce an taho fada, kun ga wadda aka yi, sai tattara riga sai ya faɗi rigeje. Manzo Allah da ya je musu wa'azi, duk fadar babu wanda ya karɓi sunna, ba wanda ya karɓi musulunci a fadar gaba ɗayanta. Manzo Allah ya ce to ba komai, idan ku ba za ku karɓa ba, ku banni in shiga gari in yi wa talakawa wa'azi. Ashe an tara yara mahaukata marasa hankalin gari, an ce su jefi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana shiga gari yana fara wa'azi sai jifa. Ji kake kikikip kip kaka kap kap, irin yadda yan bidi'a suka ringa jifan malaman sunna. Ba zan manta ba, mun je wani gari Jagwagi wa'azi. Ashe shehunan gari sun ce idan aka zo kar kowa ya fita. Muna kan mimbarin fara, alaran ma Nasiru Gondo ya fara kira'a, sai ji kake bindiga tana tashi dararab dararab ana harin mimbari. Na ce to mu ma dai watakila a shahadar da muka roki Allah, Allah ya azurta mu da shahada kamar yadda ya azurta Malam Ja'far Mahmud Adam Kano, to watakila Allah ya karɓa, yau shahada ta samu. Alaran ma bai gama kira'a ban hauka mimbari, na ce dakata, kai mai harbo bindigan nan, idan ka fasa harbe ne Allah ya tsine wa uwarka albarka. Idan dai ka bari na sauko daga kan mimbarin nan baka harbe ni ba, to uwarka da ta yi sanadiyar zuwan ka duniya ita ma Allah ya tsine mata albarka. Na ce kuma Tijjani da Inyasi yau za su ga bala'i a cikin garin nan. Muka yi musu fadamdama alaihim rabbuhum bi zambihim fasawaha. To amma da yake Allah shine mai tsarewa, haka ya tsare muka sauko ba bisa dabarar mu ba. Mun je wa'azi da Alarama Ahmad Suleiman wani gari a jihar Niger da su Malam Abubakar Gidado. Ashe akwai wani criminal ɗin shehu a garin. Kawai aka hana takadaru. Alaramma Ahmad Suleiman yana kira sai dai ji bindiga daram. Na ce Alaramma yaya? Ya ce to yau sai da Allah yi. Na ce duk abin da Allah ya yi daidai ne. Mun ga jaruntakar 'yan agaji. Wallahi 'yan agajin Izala da hannunsu suka kamo masu bindiga. Muka ɗuro su a bus tun daga garin har cikin garin Mina. Ai kowa shi gari an yi fallashe-fallashe. Duk wani criminal da ba a san da hannun shi a garin ba sai da aka ji da hannun shi. Ba maluman sunna aka fara jifa ko harbi akan mimbari ba, an fara da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka manzon Allah suka baro garin Da'ifa ana jifa su, sai da aka fasa kan manzon Allah, jini ya gangaro shiga takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya baro gari, yara masu jifa sun koma, ya shiga wata gona, damuwa kan damuwa. A nan manzon Allah ya addu'a sannan mai ban tausayi. Ƙarshen addu'ar yake cewa ya rab in lam yakun bika ghadabun alayya fala ubali. Ya Allah, idan dai baka yi fushi da mu saboda mun gagara tsayawa a cikin garin mun fito mun bar garin ba, ya Allah wulakancin da aka yi man ni bai dame ni ba. Ya Allah in dai baka yi fushi da mu ba, ya Allah ba mu damu ba. Ya ce walakin na afiya ta kake a sauli, sai dai ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya ka tsare mu, to wannan shine fi zama abin yalwa a gare mu ya Allah. Manzon Allah yana cikin wannan addu'ar, Allah ya turo mala'ikan duwatsu ya zo ya ce ya kai ɗan gatan Allah, Allah ya ga abin da mutanen Ɗa'if suka maka, idan ka amince Allah ya bani dama wayannan manya-manyan duwatsu na Ɗa'if in ɗauko su in kwankwatsa mutanen Ɗa'if a musu upside down, ai ƙurin kusa gama da su gaba ɗaya. Manzon Allah ya ce Allah ban buƙaci a halakar da su ba. Me kake so a musu ya Rasulullah? Annabi ya ce Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah ka shiryar da mutane na, ya Allah ba su gane alherin da na zo da shi ba ne, da sun gane alherin da na zo da shi da sun karɓa. Ya Allah in ba su imani ba ma watakila nan gaba ƴaƴansu ko jikokinsu su karɓi kalmar shahada, ya Allah kada ka halakar da su. Kun san abin da yake faruwa yau? Tashi ka je Ɗa'if, In Allah ya yarda, ɗan garin Ɗa'if kafiri, in Allah ya yarda, babu ko kwana ɗaya, dukkansu sun karɓi kalmar shahada. Wannan shine annabi mu, annabi mai tausayi, annabi mai jin kai, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan Allah ya tausaya wa manzan Allah, manzan Allah yana kan hanya, ya tsaya sallah asuba, yana karatun Qur'ani. Allah ya kawo tawaga ta aljanu, suka ji karatun Alqur'ani manzan Allah, su suka musulunta. Ga mutane sun yi musulunta, Allah ya kawo aljanu sun musulunta. Manzan Allah yana cikin wannan gona, sai masu gonar suka hange shi. Mutane biyu ne ke da gonar, kuma wa da ƙani ne. Ƙanin sai tausayi ya kama shi, sai ya kira wani bawansa, sai ya ba shi inabi, ya ce wancan mutumin da aka wulaƙanta ya sha wuya da yawa, je ka ba shi ya sa a baki ya dan taba wani abu. Wannan bawa ya zo ya kawo, ya miƙa manzo Allah, ce gashi iyayen gidana ne suka ce a kawo maka. Manzon Allah ya karɓa ya godiya. Da ya ɗauki inabi zai sa a baki, sai ya ce bismillah, sai ya ambaci sunan Allah. Wannan bawa da ya ji manzon Allah ya ce bismillah, sai yake cewa da shi hadhihi kalima la taquluha ahlu hadhihi bilad. Wannan kalma da kace bismillah, mutanen wannan yankin ba sa ambaton Allah in za su ci abinci. Sai manzon Allah ya kalle shi ya ce kai, ya ce menene sunanka? Ya ce sunana Addas. Manzon Allah ya ce ya kai Addas, kai menene addininka? Ya ce ana nasrani, ya ce ni kirista ne. Manzo Allah ya ce ya kai Addas, nan ƙasa ba kirista, yan kai kirista baƙo ne, daga ina ka zo? Addas ya ce min ƙaryati Ninawa, na fito ne daga wani gari da ake cewa Ninawa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙaryatu rajulin salih Yunus ibn Matta. Ya ce ka fito daga garin mutumin kirki. Wane ne mutumin kirki? Shine Yunus dan Matta. Addas ya yi mamaki, ya ce kai fa ta'rifu Yunus ibn Matta, ya kai ka san Yunus dan Matta? Ya za a yi balarabe daga Makka ya san Yunus dan Matta wanda ya rayu a can Musil a ƙaryatu Ninawa? Sai manzon Allah ya kalle shi ya murmushi, ya ce kana nabiyan wa ana nabi. Ya ce Yunus dan Matta ya kasance annabi ne, ni ma annabi ne, mu annabawa mun san yan uwanmu duk inda suke. Nan take wannan bawa ba nasara ya faɗi ƙasa yana sumbatar kafar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yayan wannan mai gona da ya ba da inabi a kawo, ya kalli kanin ya ce to wajen neman gida za ka rasa ido, wai kai mai tausayi ka tura masa da inabi, to ga ya can zai lalata maka bawa ya mai da shi musulmi. Bayan Addas ya dawo, sai suke cewa ya za ka tsuguna kana sumbantar kafarsa bayan kai kana da addini da ya zo daga sama? Ai addinin ka yafi addinin shi. Addas ya ce kai ku saurara ku ji, kun ga wannan mutumin da ake wulakantawa? Suka ce, ya ce a duk duniya gaba ɗaya a doron ƙasa ba halittar da Allah ke ƙauna kamar wannan da kuke ganin shi. Kenan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kira Yunus dan Matta da me? Rajulun salih. Ya ce la tufaddiluni ala Yunus ibn Matta, kada ku fifita ni akan Yunus dan Matta. Shine Allah ya ce wa inna Yunus, lalle Yunus laminal mursalin, yana cikin manzanni. Sai Allah ya ce mai gaba da rama?
إذ أبق إلى الفلك المشحون.
A tarihin duniya, tunda Allah ya yi duniya har zuwa ran da za ta nade, akwai wata hadisa da sau ɗaya ta taɓa faruwa a tarihin duniya, Allah kuma ya ce ba za ta ƙara faruwa ba. Wace hadisa ce wacce ta faru a duniya da Allah ya ce kuma daga nan sau ɗaya ake, daga nan ba za a ƙara ba? Ita ce wacce Allah ya ba mu labari a suratu Yunus, ya ce falaula kanat qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha.
فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين.
Duk lokacin da annabi ya zo yau al'umma wa'azi, al'umma ta kangare, ta kafirce, ta bijire, har ya kai ga annabi ya fusata, ya yi losing hope da al'ummar, ya roƙi Allah, Allah ya kawo musu azaba ya halakar da su. Allah ya ce na karɓa, zan halakar da su. Azabar kuma ta taso, to mutanen garin ko sun yi imani, imanin ba zai amfane su ba. Ba a janye azaba sai an gama da su. Wannan ita ce ƙa'ida ta Allah. A Fir'auna da ya ga bala'i a cikin ruwa, ya musulunta ko bai musulunta ba? Ya musulunta. Ƙur'ani ya ce hatta iza adraka hul garaqu.
حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت بنو آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
آمنت به. Me Allah ya ce da shi?
الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Sai ya ce me?
فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية.
Full stop, full stop, full stop, full stop. Fir'auna yanzu gashi an gama yin allantaka ƙarya, Allah photostat copy, Allah jabu, Allah fake. To yanzu Allah jabu an shiga cikin ruwa, Bani Isra'ila sun tsallaka, shi kuma ya shigo da me? Da jama'arsa. A'a, to ga bala'i ya rutsa da shi, Allah ƙarya, jabon Allah. Wai shi ga ɗan renin wayo, yanzu ya gane cewa ta rutsa da shi, halakar da shi za yi. Kun ji mai faɗa? Wai bari ya yi wube musulun da shi kenan ya ƙara shan kwana. Wanda akwai ɗare ne hankali. Sau uku ya musulunta a lokaci ɗaya. Ƙala, buɗan bakin shi ce amantu, ya Allah na yi imani. Da ana zaune lafiya, wannan kada ya mai da shi musulmi. Ya ƙara musulunta, ya ce la ilaha illallazi amanar bihi banu Isra'il. Kalmar shahada kenan. Ba abun bautawa da gaskiya sai ubangijin da banu Isra'ila suke bautawa. Da ana zaune lafiya, da wannan kaɗai ya musulunta. Ya ƙara musulunta na uku, ya ce in ba gane mai nake nufi ba, wa ana minal muslimin, ni ma cikin musulmai nake. Wannan kalma wa ana minal muslimin, da ana zaune lafiya da ya zama musulmi. Domin Bilkis ai da wannan ta musulunta. Qila laha udkhuli sarh.
قيل لها ادخل الصرح فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها. قال إنه صرح ممرد من قوارير.
Me ta ce?
قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين.
Lokacin da aka zo Bilkis, aka zo ta fada Annabi Suleiman, qila laha udkhuli sarh, aka ce ki shiga villa. Ta ga technology da ba taba gani a rayuwarta ba. Da ta zo za ta shiga, falamma ra'atu, yayin da ta ga tarazo na villar Annabi Suleiman, irin tile ɗin da aka saka, hasibat hulujjatan, sai ta ɗauka za ta dirka cikin kududdufi ne, domin wato ƙasar ruwa ne, ga kifaye na yawo. Sai aka kawo wani gilas gare-gare da shi aka tile ɗin. Ta gilas ɗin kana ganin ruwan da kifayen. Saboda da gilas ɗin yake gare-gare, ba za ka yi gane akwai gilas ba, za ka ɗauka kawai ruwa za ka shiga.
Falamma ra'atuhu hasibat hulujjatan, sai ta ɗauka cikin ruwa za ta tsunduma. Idan za ka shiga ruwa, me za ka fara yi? Wa kashafat an saqaiha, sai ta fara tattara zaninta har kwabrinta ya fito daga waje. Wai wani malami ya ba almajirinsa irin shehunan nan, wai ya ba muridi, wai addu'a da yake in kogi ya kawo sai ka taka daram daram ka haye. Wai ruwa za ka taka daram daram sai ka tsallaka, kamar kana taka tsandauri. Kai kuma muridi ka riƙe, duk ran da ka zo sai ka karanta daram daram sai ka taka ka haye. Ran nan tafiya ta haɗa ku da malam, aka zo aka samu kogi ya kawo. Malam ya ce yau za a yi ta. Muridi ya ce me yake faruwa? Ce baka gani kogi ya kawo kuma babu jirgin ruwa da ya tsallaka da mu. Ya ce ala gafarta malam, ka manta da addu'a da ka karanta mu ta tattaka ruwa a hai? Malam ya shiru ya ce eh, babu shakka haka ne. To amma ka taɓa gwadawa? Ya ce to me mai buƙata sai na gwada ko ban gwada ba, tun daga kai yanzu za mu gwada. Shehu ya yi shiru ya ce to a gwada. To makaranta yanzu an gama jan addu'a, an kai na an kai ƙarshe. Ce to sai mu haura. Shehu ya ce to a haura. Sai shehu ya duka ya fara da kafar wando. Ban gane ba. Furi da ce a kai da zaka taka ɗarar ɗarar mai kawo da kafar wando? Ya ce eh to ka san kar a samu matsala. Ya ce to matsala ta tabbata, wallahi muna taka wani cewa za mu yi. Shi ma bai da addu'ar ba, raina hankali ne kawai. Wa kashafat an saqaiha, nan take sai aka ce da ita innahu sarhu mumarradun min qawarir. Saman kadarko ne, akwai abin da ya tallabe wanda zaki taka akan shi, amma an yi shi ne da glass, so taka kai ba komai. Ta ga ta taka, ga ta tana tafiya kan glass, ga ruwa a ƙasa. Kai, ta ga wani irin technology da kimiyya ta addinin musulunci a wannan lokaci. Ƙala sai ta ce rabbi ya ubangiji inni zalamtu nafsi, zaman da na yi a kafirci a baya Allah na zalunci kaina, amma yanzu kan Allah ka shaida wa aslamtu ma'a Sulaiman lillahi rabbil alamin, na musulunta tare da Suleiman ga Allah ubangijin talikai. Da kalmar wa aslamtu ta shiga addinin musulunci. Shi ma Fir'auna ya ce wa ana, ya musulunta sau nawa? Sau uku. Sai Allah ya ce al'ana, oh duk yin shegin da kai na baya baka tashi musulunta ba sai yanzu da kaga halaka, to aikin banza kai. Too late to cry when the head is cut off. Wai bai tashi ihu ba sai da aka sare mai kai, kan ya faɗi yana gungurawa. Wai sai lokacin ya tuna ya kamata ya yi ihu a zuwa cece shi. To in an zo ma mai amfani zuwan da za a yi a wannan lokaci? Ƙa'ida ce ta Allah, in dai ya zama da annabi ya fusata har ma ya bar jama'ar, azaba za ta zo. To ko an tuba bai hana zuwan azaba. Allah ya ce wannan general rule ba mu taɓa sa masa exception ba, ba mu taɓa canja wannan ka'idar ba, illa qauma Yunus, sai akan mutanen annabi Yunus. Su ne lamma amanu, yayin da suka yi imani, kashafna anhum azabal kizi, sai muka yaye musu azaba ta kaskanci, wa mattanahum, muka ci gaba da rayar da su ilahin, har zuwa wani lokaci. Mai ƙara shekara 10 ya ƙara, wanda muka yanka masa 20 ya ƙara, mai 30 ya ƙara, mai haiho yaya uku ya haiho, mai haiho bakwai ya haiho, mai haiho 19. Wa mattanahum ilahin, muka jiyar da su daɗi, muka rayar da su har zuwa wani lokaci bayan da ga azaba ta taso za ta halakar da su. Lokacin da annabi Yunus ya zo ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, ya yi caji, ya yi caji, mutanen gari suka ƙi imani. Ya buga, ya buga, suka ƙi su karɓa. Sai ya kai matsayin da ya fusata, ya ce ya Allah, waɗannan ba alheri tare da su, Allah ka halakar da su. Allah ya ce na ansa, zan halakar da su, ka ba su kwana 3, kwana 3 na cika zan darkake su gaba ɗaya. Annabi Yunus ya ce to tunda kun karyata Allah, kun karyata manzansa, kun kafircewa Allah, Allah ya ce in sanar da ku, wanda ya tara abinci ya cinye kamin kwana 3, wanda ya tara riguna ya saka su kamin kwana 3, wanda yake da gida ya bacci na kwana 3, wanda yake so ya aure bai yi ba goro to kamin kwana 3 ya amaryar, wanda kamin Duk abin da za ka yi, ka yi ka gama kamin kwana 3. Kwana 3 na cika, Allah ya ce zai halakar da ku gaba ɗaya. Daga nan ya fita ya bar gari. Nan take ko manyan gari sai aka fara mitin. Ka ce kai, mutumin na fa mun san annabin Allah ne da gaske. Tun da kuka ji ya ce bala'i zai zo, to bala'i zai zo. Me ya kamata? Suka ce ba wata hanya wato zuwa ga Allah. Nan take gaba ɗaya suka faɗi suka fara yi wa Allah sujada. Mace idan tana da ɗa, sai a karɓe ɗan saboda kan ɗan ya shigaltar da ita, ta ci gaba da ibada da roƙon Allah. Suka yi wa Allah sujada, suna kaɗaita Allah, suna tuba a cikin wannan kwana 3. Kamin kwana 3 ya cika, Allah ya huce. Allah ya ce to na fasa halakar da ku, a janye azabar. Da har wata bakar azaba ta haɗu a sararin samaniya, saura a fara yi musu ruwan bama-bamai daga jahannama. Allah ya ce a janye, aka janye, gari ya koma garau. Kwana 3 ya cika, Annabi Yunus ya ce ina labari? Aka ce mutane suna da lafiyar su galau, ba abin da ya same su, ba abin da ya same su. Sai hankalinsa ya tashi. Dan me hankalinsa ya tashi? Yanzu bai isa ya koma garin ba. Me dokar garin? Idan ka kuskura kai ƙarya, hukuncin ka hukuncin kisa ne. Ba musulmai ba ne, amma dokar su kenan. Ya ce to yanzu ina shiga garin kashe da za a yi, domin na ce azaba za ta zo bayan kwana nawa? 3 za a halakar da su. Kwana 3 ya cika ko bai cika ba? Ya cika. Sai hankalinsa ya tashi, ya fusata, ya ƙara gaba, ba dama ya dawo. Shine wa zannuni in zahaba mughadiban fa zanna an lan naqdir alayhi fanada.
والنون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك، أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Allah ya ce wa zannun, ka ba su labarin ma'abucin kifi ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in zahaba mughadiban, yayin da ya tafi yana fusace, yana cikin fushi, fa zanna allan ya qadir alaihi, ya ɗauka Allah ba zai yi fushi da shi ba, ya ɗauka Allah ba zai kama shi ba, ya ɗauka ba laifi yayi ba dan ya gudu ya bar garin, ya ɗauka cewa ba matsala, bai san ya tafi ya bar al'ummar sa laifi ne a wajen Allah, Allah zai hukunta shi ba. Shine fa zanna allan naqdir alaihi, ya ɗauka ba za mu kama shi da wannan laifin ba, bai san laifi ya aikata ba, yana ganin matsalar karama ce, kamar ya gudu ne ya ceci rayuwarsa, ya kama hanya cikin fushi, yana gudu ya bar garin. Da ya bar garin ina ya nufa? Shi ne Allah ce iz abaka ila fulkil mashhur, bai yi burki ba sai bakin teku. Yana zuwa kuma sai ya samu wani jirgin ruwa, an gama yi wa jirgin lodi, an makare da kaya da mutane. Jirgi zai tashi, kamin ya tashi ya iso. Nan take aka ba shi tikiti ya hau kan jirgi. Shi ne iz abaka, yayin da ya gudu. Larabawa suka ce al'abdul abik, idan bawa ya gudu ya bar mai gidansa sai a ce abdun abikun. Shine iz abaka ila al-fulkil mashhun, yayin da ya gudu ya je ina? Wajen wannan jirgin ruwa da aka yi wa lodi, inji Allah madaukin sarki. An makara jirgin da kaya da 'yan adam, shi ma yanzu ya hau kan jirgin. To yanzu ana tafiya cikin jirgin ruwa, kawai sai ga wata irin guguwa da wata irin iska da taguwar ruwa ta fara wuju-wuju da wannan jirgin ruwa, za a kifar da shi. Wallahi ba za ka ga mutuwa a fili, ka ga musifa a fili ba, sai ran da ka shiga jirgin ruwa ka je tsakiyar teku, aka yi rashin sa'a teku na wuju-wuju a wannan ranar, ranar za ka ga mutuwa kiri-kiri da ranka. A ba ku ganin jirgin saman ya fara tangadi a sararin samaniya? Malam Abdul Basir, sanda za mu yi wa'azin zangon Daura, na shigo jirgi daga Abuja, zan sauka nan Katsina cikin damuna, ashe sararin samaniya ba kyau. Gashi manya-manyan Katsina wanda duk suna ciki, duk wani bakatsina da ya murƙushe kuɗi yana cikin jirgin, da mai kan ƙwarya da mara kan ƙwarya duk suna ciki. Wallahi ka ɗaura bel, Na ɗaura bel, na rungume kujerar da ke gabana, amma idan muka daki gajimare, jirgi ya tangadi, sai na ji an wurga ni. Kowa addu'a yake jirgin, ba mai magana dan uwansa. Mai Ayatul Kursiyu na yi, mai waye na yi. Akwai wanda ya rasa addu'a da zai kawo ma, ya fara "Attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi." Abin da kawai ban gane ba, baka tsire ne ko ba baka tsire ba ne? Baka tsire ne ko wani mutumin Hadeja ne? Shi ne ban gane ba. Ba na da wasu ya ce dai da aka mutumin na ba Hadeja ne. Wai shi ya rasa addu'a da zai kawo da sai can ko "Attahiyatu lillahi." Na ce to ka dai ta da kura, a ci gaba da yi. Direban jirgi ya rinka dausawa sararin samaniya, ya rinka dausawa sararin samaniya, kowa gani yake ba za a fita ba. Allah ya taimake mu ya wuce inda storm din yake. Ta inda za mu shigo Katsina ba ta nan muka shigo ba. Muka zo aka samu jirgi ya sauka, kowa ya ji jirgi ya taba ƙasa. Alhamdulillah, masha Allah, la quwwata illa billah. Wani abun bahaushi, muna gama sauka sai ga mai sanarwa: "In order to stay alive, you should maintain social distance for COVID-19." Wai akwai COVID-19, wai dan mu zauna kan mu mutu mu bar social distance a tsakanin na kusa da kusa. Ai da Katsinawa suka dirkaka ta ila daga ranar ba za ta kara kira kan social distance ba. Suka ce matsiya ce, a ina kike san da muke can sararin samaniya, lahira, salamu alaikum. Sai yanzu Allah ya tsare mun sauko lafiya, ki zo kina wani magana social distance. To rigima ta kare ka shiga cikin jirgin ruwa. Shi yasa farfesa ya samu matsala. Kai farfesa, ka zo za ka shiga jirgin ruwa a tsallaka kogi ya kawo, nawa za ka biya? Aka faɗa masa kuɗi. Farfesa, bayan ka biya, wai a baka receipt. Mai jirgin ruwa san me ake cewa receipt? Ya ce receipt kuma? Ya ce menene receipt? Baka san receipt ba? Ya ce ban sani ba. Ya ce kenan baka yi makaranta ba. Ya ce Allah sarki, mutum muna ƙanana harkar ruwa aka koya mana, ba mu samu gatan karatu ba. Farfesa ya ce oh God, kenan yanzu kai baka san criminology ba? Ya ce ban sani ba. Ya ce what of psychology? Ya ce ban sani ba. Ya ce physiology? Ya ce ban sani ba. Ya ce biology? Ya ce ban sani ba. Ya ce sociology? Ya ce ban sani ba. Ya ce what of ecology? Ya ta kirgawa. Mai jirgin ruwa ya ce kai ban san ko ɗaya a ciki ba, ka bari mu kama hanya. Farfesa ya girgiza kai ya ce aikin banza, an zo duniya a banza, za a mutu a banza. Wannan magana ta yi mai jirgin ruwa zafi, amma faɗan da ya fi ƙarfin ka ba da iya da farfesa, dole ya haƙuri. To amma da yanzu an shiga jirgin ruwa kuma an je tsakiyar ruwa, sai ga taguwar ruwa ta zo ta fara wuju-wuju da jirgin ruwa. Kun san me ya faru? Farfesa ya ga jirgin ruwa na nema ya kibe. Ya kalli mai jirgin ruwa ya ce kai, what is happening? Me yake faruwa? Ya ce ranka daɗe farfesa, an samu matsala, wannan igiyar ruwar ta fi ƙarfin jirgin mu, jirgin mu ƙarami ne, ba yadda muka iya, kifewa zai. Duk dabarar nan da muke muna buying time ne, amma daga ƙarshe kifewa zai. Farfesa ya ce what? Ce kifewa zai, ce kife. Ya ce kana so ka ce mutuwa za mu yi kenan? Mai jirgin ruwa ce a farfesa, kar da ya ce kai ma baka karanta swiminology ba. Farfesa ya ce bai karanta swiminology ba. Mai jirgin ruwa ce to kuwa an samu matsala. Ya ce a cikin ruwan da kake gani akwai crocodile, manya-manyan kada, kana fadawa ciki tattaune ka za su yi haɗe. Ka karanta escapology from crocodilology? Farfesa ya ce bai karanta escapology from crocodilology ba. Mai jirgin ruwa girgiza ka ya ce Allah sarki farfesa, an zo duniya a banza, yau kuma za a mutu a banza. Da suna 1-0, yanzu ba, yanzu an koma 1-1. Da wani ne malamai suka ce karka yadda kare da wani saboda kana ganin kafi shi. Baka taba ganin jujin da ake zubar da yan adam ba. Abinda wanda yake nuna maka shine ba dan adam din da bai da amfani. Kowane dan adam yana da amfani. Duk yadda ke ganin kafi wani wani abu, akwai abin da ya fi ka, kai ne baka sani ba. In ka fi shi tsawo, To wataƙila shi kuma fi ka gudu. In ka fi shi ya dambe, wataƙila fi ka iya kokuwa. Duk abin da ka san kafi wani da shi, to akwai abin da ya fi ka. Shi Allah bai yadda kafi kowa komi ba, sai dai ka fi kowa wani abu, kai kuma wani abu wani ya yi mai. Ah, yanzu jihar Katsina akwai kamar mai girma gwamnan jihar Katsina a mulki? Akwai? First citizen shine wa? Mai girma gwamnan jiha. To amma a zo a ce za a yi kokuwa tsakanin ku da Allah, Katsina akwai wanda zai kada shi ko babu? Ita duniya haka take. Ai ba gwamna ba, har shugaban kasa ya kokuwa ko wanda zai kada shi. Wataƙila ma daga ƙauye ya fito. Wani ba ƙauye ne kawai ya ci tuwon dawa. Eh, ko surfa ba yi ba. In kai taka maka ana rama ne sai ya sama da kai juye ƙasa. Kana cikin jirgin ruwa, jirgin ruwa na tangaɗi a cikin ruwa. Wallahi ranar za ka gane cewa sarauta duka ta koma wajen Allah. To ga Annabi Yunus a cikin jirgin ruwa, jirgin ruwa na tangaɗi. Kai, daga ƙarshe ya gane jirgin ruwan nan kifewa zai yi. Sai aka fara ba da sanarwa, tun da kuka jirgin nan ya yi haka, to alama na nuna akwai mutumin da, akwai bawan da ya guje wa ubangijinsa a cikin jirgin nan. Idan kuma yana ciki, ba a jefa shi waje ba, ba a jefa shi cikin ruwa ba, to jirgin kifewa zai. Ana faɗin wannan magana, Annabi Yunus ya miƙe ya ce, "Ni ne." "Kai ne?" Ya ce, "Ƙwarai. Ubangiji na ya sa ni wani assignment, bai bani izini in tafi ba. Na ɗauka in na tafi ba komai, shine na gudu na shigo jirgin ruwan nan. Bawan nan da ya guje wa ubangijinsa ni ne, ku ɗauke ni ku jefa." Aka ce, "A alhamdulillah, a ɗauke shi a jefa, a ɗauke shi a jefa." Wasu suka ce, "A ai kashe ran ɗan adam hatsari ne. Idan aka jefa shi cikin ruwa mun san halaka zai yi. To idan aka rashin sa'a ba shi ba ne ba, kenan mun kashe rai ba bisa haƙƙi ba. Ya za yi?" Suka ce ayi ƙuri'a. Ayi me? Shine iz abaqa ila al-fulkil mashhun. Me ya faru a wannan lokaci?
فساهم فكان من المدحضين.
To nan take kuma sai aka zo aka yi ƙuri'a. Ana yin ƙuri'a kuma fakana min al-mudhadin, sai ya zama cikin wanda ƙuri'a ta faɗa kansu. Ana yin ƙuri'a sai ƙuri'a ta faɗa kan wa? Sai ta faɗa kan shi. Aka ce to ƙuri'a ta tabbata. Zai ce ku jefa ni kamin lokaci ya ƙure. Wasu suka ce a tana yiwa kuskure aka samu, a sake ƙuri'a. Aka ƙara ƙuri'a kashi na biyu ta faɗa kan shi. Yana ku wurga ni, suka ce ba za mu wurga ka ba, kashe ɗan adam hatsari ne ba bisa haƙƙi ba. A sake maimaita ƙuri'a. Aka ƙara maimaita ƙuri'a kashi na nawa? Kashi na uku, ƙuri'a ta sake faɗawa kan shi. Yanzu babu zaɓi, sai dai a kaga, sai dai a jefa shi cikin ruwa. Aka ce to a wurga shi. Ku kama, ku kama. Sai aka wurgo shi cikin ruwa. Da wannan ne malamai suka ce ƙuri'a ta yi me? Ta halatta a wurin da ake da bukatanta. Shi yasa Qur'ani mai girma a nan Allah ya gaya mana an yi me? An yi ƙuri'a. A suratu Ali Imran, sanda za a ba da renon Maryam, maluman Bani Isra'ila kowane malami ya ce sai shi za a baiwa. Ƙarshe mai suka ce? A je bakin ruwa su yi amfani da alƙaluman su na Attaura a yi ƙuri'a, wanda ƙuri'a ta faɗa kansa sai a bashi ya rene ta. Annabi Zakariya ya zama shine ya ci ƙuri'a, aka bashi Maryam ya me? Ya rene ta. Aisha radiyallahu anha ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza arada safaran aqra bayna nisa'ihi fa ayyatuhunna kharajat qur'atuha safara biha. Ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan zai yi tafiya yana da mata, to ƙuri'a yake yi a tsakaninsu. Wacce ƙuri'a ta fito sai a yi me? Sai a tafi da ita. Kenan mai gida kana da mata biyu ko kana da uku ko kana da huɗu, za ka yi tafiya, za ka je umra ko za ka je London ko za ka je Dubai ka ɗan huta, Kace za ka ɗauki wata cikin mata ka tafi da ita. To ba cewa za a yi amarya, eh, to ki shirya tun da ke ce karama baki da nauyi. Ka ji munafikin Allah. Ba da nauyi, a ɗauko su ke ne ya auna. Shigantaka ce. Me za a yi? Ɗayan biyu, ko a yi timetable in sun amince, almuslimuna ala shurutihim. Wannan tafiyar a tafi da wance, ta gaba a tafi da wance, tafiyar da ta taso ta gaba a tafi da wance, timetable. Kun yi sharaɗi, Annabi ya ce almuslimuna ala shurutihim, shari'a ta yadda. In ba wannan ba kuma a yi me? A yi ƙuri'a. Kuma ƙuri'a ya ƙuri'a tsakani da Allah, ba ƙuri'a ciwa-ciwa ba. Ba zan manta ba, muna da wani lima a Gombe, zai tafi karatu Jami'ar Bayero. Yana da mata guda uku, ya tara sai ce, to kun ga yanzu an fahimci sunna. Suka ce ƙwarai da gaske. Sai kuma duk abin da za a yi shi musulunci ya yi magana akan komai. Mata suka ce ƙwarai da gaske. Saboda haka ga ya zan tafi karatu shekara 2, to ba zai kuma a rinka caccanja ko a kai wannan ba saboda yara da ke karatu, ɗaya ce za a tafi da ita. To irin wannan ya taso, Annabi ƙuri'a yake. To mun ma ya kamata mai koyi da Annabi, a samu mutaba'a. Aka ce eh, mutaba'a ta dace. Akar makalla mutaba'a nan da kai magana akan ta. Mata da suka yi ittifaki, ya ce ta kujira ina zuwa. Sai tashi ya shige cikin ɗakinsa, ya ɗan yi jim kamar minti 5, sai ya fito. Aka ce ya ce Allahu akbar, Allahu akbar. Ce mene ne? Ce Allah ya yi hukuncinsa. Mata suka ce ba mu gane wani hukunci Allah yi. Ya ce ai da na shiga cikin ɗakin to ƙuri'an ne, kuma da na yi ƙuri'ar alhamdulillah Allah ya hukunci. Amma da yake ce ƙuri'a ta fada kanki, saboda haka sai ki shirya kama hanya. Dala ƙuri'a na akwai ciwa-ciwa ko babu? Shi ne shugaban jam'iyya, shi ne ɗan takara, shi ne polling agent, shi ne jami'in INEC, shi ne kwamishinan zaɓe, shi ne voting, shi ne, shi ne, shi ne, shi ne, shi ne. Ba haka ake ƙuri'a ba. Ba haka? A samu takardu a rubuta. In Makka za a je a rubuta Makka, sauran kuma a rubuta Katsina. A duk dunkule kwara ɗaya ce aka sa Makka, sauran aka sa me? Sai a gauraya, a gauraya, sai a zuba wani kwano, aje kwanon can. A ce to wa za ta fara zuwa ta ɗauko? Wajen da za ta fara, a ce je ki ɗauko. In ta je ta ɗauko, karki buɗe, ki kawo nan za a buɗe. Da ta je ta ɗauko sai aka buɗe. A eh, Katsina. To ke kina nan Katsina. Sai wace ce kuma za ta ɗauko ta gaba? Eh, to je ki ɗauko. Ita ba ta je ta ɗauko, ana buɗewa Katsina. Ce to Allah ya ƙara zaman gida. Ke ba je ɗauko. Ta je ta ɗauko, tana buɗewa Makka. To ke Allah ya zaba a tafi da ke. In ita ma ta sake ɗauko Katsina, sai a ce to a sake kuma second round, har a samu wacce za ta ɗauko me? Ta ɗauko Makka. To sannan ita ce wacce za a tafi da ita. Wannan shine ake cewa me? Ƙuri'a. Ba kai kaɗai za ka shige cikin ɗaki ka fito kana muzurai kana masha Allah, ai komai ya riga ya kammala, Allah ya hukunci ba. Ana jefo Annabi Yunus, kamin ya faɗo wani katon kifi ya buɗe baki. Yana faɗawa, me ya faru a wannan lokaci?
فالتقمه الحوت وهو مليم.
Allah ya ce faltaqamahu alhutu, sai kifi ya loma da shi, ji Allah. Gaba ɗayansa bai wuce loma ɗaya a wajen kifin ba. Faltaqamahu, alluquma loma ɗaya kenan. Faltaqamahu alhutu, sai kifi ya haɗe shi. Wa huwa mulim, kuma yana abin zargi dan ya baro al'ummarsa ba tare da izinin Ubangiji shi ba. Kifi yana haɗe shi kuma sai kifi ya nausa ƙarƙashin teku. Sai da kifi ya tai can ƙarƙashin teku gaba ɗaya, a can kifin ya kwanta. Yana cikin cikin kifi. Kai, wani aiki sai Allah. Amma Allah ya hana kifin ya tauna shi. Kifin bai mai ba, ba iltaqamahu, haɗe shi yayi ba tare da ya tauna ba. Da Allah ya ga dama wa'annan manyan haƙoran na kifin zai tauna ko ba zai tauna ba? Zai tauna. Amma da yake Allah yana so ya tsare shi, me ya faru? Iltaqamahu, sai ya haɗe shi, sannan ya ƙarƙashin teku da shi. Shi yasa Allah ya ce fanada fi zulumat. Sai ga Annabi Yunus yana kiran Allah a cikin dufai.
Ga duhun dare, ga duhun teku, ga duhun cikin kifi. Shi ne fanada fi zulumat, ya rinka kira a cikin duhai, in ji Allah maɗaukin sarki. Me ya rinka cewa? La ilaha illa anta, ba abun bautawa da gaskiya sai kai Allah. Subhanak, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. Inni kuntu minaz zalimin, lalle ni na kasance cikin azzalumai. Wannan ita ce addu'ar da Annabi Yunus ya rinka yi a cikin wannan cikin kifi. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Malamai suka ce, me yasa Annabi Yunus ya fara wannan addu'a? Saboda Allah ya jiyar da shi daga cikin cikin kifin tasbihin da halittun da ke cikin teku suke wa Allah madaukakin sarki. Halittu da ke ƙarƙashin teku suna tsarkake Allah. Daga nan ya gane aiki ya same shi, zama bai gan shi ba. Sai ya kama la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, ba abun bautawa da gaskiya sai kai, lalle ni na kasance cikin azzalumai. Annabi Muhammad ya ce du'a'u Zannun, wannan addu'a ta Zannun da ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ba musulmin da zai shiga matsala ya rinka roƙon Allah da ita sai Allah ya ansa mashi. Ya ku mutanen Katsina, akwai matsalar rashin tsaro a Katsina ko babu? Akwai matsalar insecurity ko babu? Akwai matsalar kidnappers ko babu? 'Yan ta'adda sun hana mutane noma ko ba su hana ba? An sace wasu an shiga da su daji ko ba a tafi da su ba? Da Allah barin tambaye ku, duk wannan bala'in da shi da kana cikin cikin kifi ƙarƙashin teku, wanda ya fi hatsari? Halin da Annabi Yunus ya shiga fi kowanne hatsari. Ga addu'a da ya yi, Allah ya tseratar da shi. Manzon Allah ya ce duk wanda ya yi, Allah zai tseratar da shi. Katsinawa, me kuke jira ba za ku yi ta karanta wannan addu'a ku ga me Allah zai muku ba? Ku ce la ilaha illa anta, la ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minaz zalimin, subhanaka inna kunna minaz zalimin. Ku yi ta wannan addu'a dare da rana a masallatai da makarantu, mata da maza, yara da ƙanana, mu ga taimakon da Allah zai kawo mana. Kuna cikin bala'i ba ku addu'a, sai surutu. Duk inda ka zo ka samu bala'in nan ya kai bala'i, an ce an ɗauke matar wace ce, to za ka ɗauke matar wa kai kuma sai kai me? Sai kai kaka. Janar Buhari ya gagara tsare mu, gashi dan jihar Katsina, amma Katsina bala'i ya yawa, ya gagara hana. To dai gagara hanawa, Allah ma ba zai iya ba? Ba ku an samu ba. Allah zai iya ko ba zai iya ba? Dan me ba za ku gaya mashi ba? Na'am, wajibi ne kan shugaban kasa Janar Buhari ya ɗauki mataki kan insecurity, wajibi ne akan shi. Amma in ya kasa, Allah zai ko ba zai iya ba? Gwamnan Katsina yana kallo, abubuwa sun same mu. Wajibi ne kan gwamnan Katsina ya ɗauki mataki, haƙƙi ne da Allah ya ɗora mashi. In ya kasa, Allah zai iya ko ba zai iya ba? Surutun ka da kan benci surutu, kan dakali surutu, ka manta da Allah. Yadda muke surutu akan waɗannan, wallahi da Allah muke roƙo haka, watakila da Allah ya kawo mana ceto zuwa yanzu. Kowa sai surutu. Da ɗan siyasa da ya miƙe, eh, dama can mun faɗa ba a saurare mu ba, to gashi yanzu an gani ko sun gagara abin ya. Bawan Allah, da wannan surutun naka na banza da wofi, ka taya mu addu'a Allah ya cece mu mana. Ka taya mu addu'a Allah ya cece mu mana. Dan me ba za mu koma zuwa ga Allah ba? Wannan rigimar ta fi ƙarfin gwamnatin Najeriya, ba ta iyawa. In kaga ta iya, Allah ne ya taimake ta.
Sai ta samu taimakon wa? Taimakon Allah. Muna musu wa'azi su ji tsoron Allah, duk abin da za su yi su iya bakin ƙoƙarin su. Amma abin da nake so na gaya mana, ko su yi ƙoƙarin su ko ba su yi ƙoƙarin su ba, mu tsakanin mu da Allah kar mu yadda mu sakaci da roƙon Allah. Babu da wata hanyar da za ta cece mu kamar wannan, babu ita, babu ita. Sanatocin Najeriya ba sa iyawa. Na san ba taɓa kai musu budget akan tsaro ba su ba da approval ba, amma rigiman ta ƙare? Ba ta ƙare ba. Allah zai iya ko ba zai iya ba? Zai iya. 'Yan majalisun Najeriya ba su iyawa, sun yi ƙoƙarinsu, ba taɓa kai bajet na tsaro wa majalisun Najeriya ba su ɗauki mataki sun ba da approval ba, ba a taɓa kaiwa ba. Amma sun iya kau da matsalar? Ba su iya ba. Allah zai iya ko ba zai iya ba? Allah zai iya. Sojojin Najeriya akwai masu ƙoƙari da suke tsakaninsu da Allah, akwai kuma wayanda barayi ne, harkar ma taimakon su suke su saci kuɗin Najeriya. Kada kake nan kana hauka, shi bai ki daga nan ila yau mutanadi ai ta wannan bala'i ya ta tsada ba. Akwai su. Wajen waye kamata mu koma? Wajen wanda Annabi Yunus ya koma zuwa gare shi. 'Yan sandan Najeriya akwai nagartattu na ƙwarai da suke iya bakin ƙoƙarin su. Ya Allah, irin wayannan jami'an tsaro, sojoji da 'yan sanda, in sun mutu a wannan yaƙin, Allah ka sa su mutu shahidai. Amma akwai barayi guda gurbi, 'yan damfara, wanda wannan matsalar sun ɗauke ta hanyar sata da ɗiban kuɗin gwamnati ne. Ƙarya nake? Akwai su. To idan su sun yi wannan, mu me ya kamata mu yi? Surutu ne zai warware mana matsala ko addu'a da koma zuwa ga Allah? Wai akwai wanda addu'a ma wai aka ce a wai fusata. To ai ga irin ta nan, wai ka ji malamai yanzu a yi addu'a. Dan me zamanin Jonathan ba ku ce a yi addu'a ba, sai yanzu za ku ce a yi addu'a? Kakka yi addu'a. Ba dai kana cikin Najeriya ba, bala'in kai ma kana cikin wanda za su shiga ciki. Wai shi gani yake muka ce a yi addu'a ma Allah ya cece mu. Wai shi gani yake gwamnati aka yi wa campaign. In aka daina kidnapping din, gwamnati za ta yi farin jini. Shi kuma tarkon ne naɗa ya ɗana matsiyaci, shi kuma yana ganin tarkon ya kwance. Saboda haka shi a wajen shi ai addu'a ma laifi ne, ai ta bala'in nan ne domin ya samu hujjar da zai ci zaɓe. Akwai su ko babu? Ya Allah, masu wannan niyyar, Allah ka yi mana maganin su. Zaɓen Allah ka hana su ci zaɓen, Allah ka buga su da ƙasa. Ya Allah, duk wanda ya amfani da wannan hali da muke ciki, ake zubar da jininmu, ake sace 'ya'yanmu, ake sace matanmu, yana da power da zai hana, ya ƙi hana saboda yana da interest, yana da buƙata. Allah ka yi mana maganin shi. Bukatarsa kuma duniyar lahira, Allah kar ka biya mashi. Allah ka hana shi da kowane irin bala'i. Amma abin da nake so na gwada mana shine dole mu mu tashi mu ta roƙon Allah ba dare ba rana, Allah ya cece mu. In mun ce ayi addu'a Allah ya yi wannan bala'in, ba Janar Buhari muke yi wa ba, ba gwamnatin Najeriya muke yi wa ba, ba sanatocin Najeriya muke yi wa ba, ba 'yan majalisar Najeriya suke ba. Wayannan bayi ne kamar mu, ba su iya badawa, ba su iya hanawa. Kanmu da matanmu da 'ya'yanmu muke so mu roƙi Allah ya cece mu. Ya ku Katsinawa, za a koma zuwa ga Allah? Za mu je mu ta karanta wannan addu'ar, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Mai ta karanta wannan addu'a muga taimakon da Allah zai mana. Shine fanada fi zulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. To ku saurara ku ji wata magana. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
فاستجبنا له فنجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين.
Allah ya ce fastajabna lahu, sai muka ansa wa Annabi Yunus, wa najjaynahu, muka tseratar da shi min algammi, daga wannan bakin ciki da ya shiga. Kama an tambayi Allah, ya Allah, Annabi Yunus kadai ne zaka tsallakar? Allah ya ce wa kazalika nunjil mu'minin. Kamar yadda Annabi Yunus ya roƙe mu muka amsa masa muka tsallakar da shi, Allah ya ce duk inda masu imani suke yin suka roƙe ni su ma zan amsa musu. Kai, mun gano bakin zaren ko mun gano bakin zaren ba? Mun samu ansar ko ba mu samu ansar ba? Mu tashi mu tada matanmu da 'ya'yanmu mu tai. Shi yasa wannan ayar ta Suratul Saffat Allah ya ce
فلولا أنه كان من المسبحين.
Lalabisa.
للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
فنبذناه.
فنبذناه بالعراء وهو سقيم.
وأنبتنا عليه.
وأنبتنا عليه شجرة من يقطين.
وأرسلناه.
وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون.
فآمنوا فآمنوا.
آمنوا فمتعناهم
إلى حين. Allah ya ce falaula annahu kana minal musabbihin, ba domin Annabi Yunus kamin ya shiga cikin cikin kifin nan ya kasance cikin masu yi wa Allah tasbihi ba. Da ya shiga cikin kifin, Allah ya ce lalabisa fi badanihi, da ya zauna cikin cikin kifin a matsayin kabarin sa ila yawmi yub'asun, har zuwa ranar tashin alkiyama. Shi yasa mala'iku san da yake la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, mala'iku suka ce ya Allah, ga wata murya da mun san muryar, amma yanzu muna jin ta a wani bakon wuri. Allah ya ce Yunus dan Matta ne, bawa na, ya saba mun na sa shi gidan kurkuku a cikin kifi. Suka ce ya Allah, Yunus da kullum ayyukansa na ƙwarai ke haurowa sama. Allah ya ce ƙwarai shi. Suka ce ya Allah, me yasa ba za ka tausaya masa ba saboda kyawawan aikin da yake yi a baya? Suka nema mai ceto wajen Allah. Allah ya ce na karɓi cetonsa. Kai kifi, je ka bakin gaba ka amayar da shi. Kifi haka ya nausa ya nausa sai da ya fito teku gaba ɗaya, ya zo bakin gaba da zai amayar da shi. Allah ya ce fanabaznahu, sai muka jefa shi. Aman nasa da zai yi sai ya wurgo shi bil ara'i, a wani wuri wanda yake tudu, ba tsiro a wurin. Wa huwa saqim, bai da lafiya saboda ya zauna tsawon lokaci a cikin cikin kifi. Fatan jikinsa ta koma kamar ɗan tsako da aka kyankyashe, sabon kyankyasa daga cikin kwai. Allah ya ce wa ambatana alaihi shajaratan min yaqrin, muka kuma tsiran masa da bishiyar kabewa. Wannan bishiyar kabewa ya sha ruwan da ke ciki. Sahara kan tudu inda tsiro bai fitowa, Allah ya tsiran masa da bishiyar kabewa, ganyenta ya masa rumfa. Bishiyar ita yake ƴaƴan su yake ɗiba. Shi yasa ya zo a hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wani ba ansari ya taba shirya manzon Allah dina, za a ci abinci. Sahabin da suka je tare da manzon Allah ya ce wallahi ina kallon manzon Allah, abincin da kabewa aka yi, Annabi yana bin duk inda kabewa take yana dan tattaro ta yana ci. Ya ce da ba na sha'awar cin kabewa, daga ranar da na ga yadda Annabi ke ci, sai ji ba abincin da nake so a duniya kamar kabewa. Ita ya rinka ci, lokaci ɗaya murmure, ya koma kamar an masa garan bawul. Allah ya ce koma garin ka je ka ci gaba da yi musu wazi. Da ya je musu wazi, su 100,000 da wani abu ne. Allah ya ce fa'amanu, gaba ɗayansu suka yi wa Allah kalmar shahada. Ta'arraf ila Allah fi raka ya'rifuka fi shidda. Tun baka da matsala, ba a kidnapping ɗinka ba, ba a kama matarka ba, ba a kama ɗanka ba, yi ƙoƙari ka je kai introduce ɗin kanka wajen Allah, Allah ya san da kai. Shine ta'arraf ila Allah fi raka. Lokacin da baka da matsala, go and introduce yourself before your Lord. Je ka introduce ɗin kanka wajen Allah. Tashi da daddare, duniya na bacci, Allah ya ganka kana masa sujada, kana masa ruku'u, kana kuka, kana kankan da kai, kana komawa zuwa gare shi. Yanzu kana so Allah ya san ka san da baka da matsala, ya arifuka fi shidda. Ran da ka shiga bala'i, da ka ce Allah taimaka ni, sai mala'iku sai ya Allah, dama ya saba fada tun yana zaune lafiya, Allah ka taimake shi. Sai Allah ya ce a warware matsala. In kidnapper ne, matsiyata sai bacci ya kwashe su. An sanar da cewa akwai doka, saboda haka aka tashi wazi da wuri saboda masu babura. Daidai nan za mu dakata. Allah ya muku albarka, Allah ya wa jihar Katsina albarka, Allah ya zauna da jihar Katsina lafiya, Allah ya zauna da Sokoto lafiya, Allah ya zauna da Zamfara lafiya, Allah ya zauna da Kebbi lafiya, Allah ya zauna da Niger lafiya, Allah ya zauna da Kaduna lafiya. Sauran wurare da muke zaune lafiya, Allah ya ƙara zauna da mu lafiya. Borno, Allah ka ƙara zauna da ita lafiya. Gwamnan Borno Zulum, Allah ka ƙara taimakon sa a ƙara samun zaman lafiya. Yobe, Allah ka ƙara zauna da ita lafiya. Najeriya mu, Allah ka zauna da ita lafiya. Allah ka dawo mana da kwanciyar hankali. Allah ka sa kamin ai zaɓe ai handing over sabuwar gwamnati, ya zama wannan gwamnatin ta yi handing over lafiyayyen Najeriya mai zaman lafiya zuwa ga sabuwar gwamnati. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.